Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Sanata mai wakiltar Kogi ta Tsakiya Natasha Akpoti ta ce tana da cikakken shaida kan kalaman da ta yi kan shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Sanata mai wakiltar Kogi ta Tsakiya, Sanata Natasha, ta ce tana da cikakken shaida kan kalaman da ta yi kan shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio. Natasha ta bayyana hakan ne ta bakin lauyanta Victor Giwa. Ta bayyana hakan ne a matsayin martani ga kalaman matan Akpabio Noma ta yi. Matar Akpabio ta ce mijinta mutumin nagari ne kuma mai barkwanci, kuma ta yi nuni da cewa za ta ɗauki matakin shari'a akan Natasha. Sai dai a martaninta a ranar Asabar, lauya Giwa ya buƙaci matar Akpabio da ta kaucewa daga lamarin domin baiwa mijinta damar kare kansa. Yana mai cewa abokiyar aikinsa tana da cikakken shaida za ta tabbatar da zarge-zargen. Ya shawarci matar Akpabio da cewa ki bar wa shugaban majalisar dattawa kare kansa domin kiyaye lafiyar kwakwalwarki da ta iyalanki. Ya jaddada cewa abokin aikinsa mai fafutukar kare hakkin ɗan adam ce wadda aka santa da kare hakkin mata a Najeriya. Abokiyar aiki na bata da sha'awar janyo ki cikin wannan matsala da ta shafi shugaban majalisar dattawa, kuma tana fatan ki kauce daga shiga cikin wannan. A wani labari kuma za ku ji rundunar 'yan sandan jihar Kano ta cafke wasu mata biyu kan zargin satar wayoyin hannu a kasuwar waya ta Beirut da ke birnin Dabo. Wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar 'yan sanda SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya fitar ta ce an cafke ɗaya daga cikin ababen zargin yana yunkurin satar waya a wani shago. Sai dai kakakin 'yan sandan ya ce wani abokin ɓarawon da suka yi yunkurin aika-aikan tare ya tsere da wayar da suka sata. SP Kiyawa ya ce bayan bincike da aka gudanar ya sanya 'yan sanda cafke wani mai suna Abdul Musa Sheka kan zargin sayen wayoyin hannu da aka sata. Ya ƙara da cewa za a gurfanar da ababen zargin a gaban kuliya da zarar sun kammala bincike. Rundunar ta gargaɗi 'yan kasuwa da su zama masu lura da abokin hulɗa da suke mu'amala da su, yana mai cewa akan samun miyagu da suke sojan gona a matsayin masu sayen kayayyaki a kasuwa. Haka zalika rundunar ta yi kira ga duk wani ɗan kasuwa da irin haka ya faru da shi da ya gaggauta kai rahoto ofishin 'yan sanda mafi kusa. To ma sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.